وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yammacin Laraba, yammacin 24 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara ta 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, shekarar Bature ta 2024. Wannan shine darasi na 399 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke bibiya, kuke kallo kai tsaye, kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, wacce take a number 4 Madarkaci Road, a nan Gaskiya Layout, a Zaria, a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da a Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ya kai haske kabarinsu. Allah, muna roƙonka ka ji kan malamanmu, ka gafarta wa iyayenmu da dukkan magabatanmu. Allah, muna roƙonka ka datar da mu ya zuwa ga faɗin abin da yake daidai ne kuma ka yarda da shi. Idan yan uwa ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tattaunawa, muna tadabburi a cikin ayoyin Suratul Ma'ida. A jiya mun ɗauko daga kan aya ta 82, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. أيوة متاشي آية 86, wato ajiya mun karanto daga aya ta 82 zuwa ta 85. A yau za mu tashi aya ta 86. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Wallazina kafaru, Allah ya ce kuma waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu in ji Allah, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ‘yan wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mana imanin mu, ka tsare mu daga kafirci. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, kada ku riƙa haramta daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. Wato kada ku riƙa haramta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku na daɗaɗan abubuwa na rayuwa. Kada ku haramta abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku na daɗaɗan abubuwa waɗanda suke masu tsarki. Ku daina haramta daɗaɗan ababen da Allah ya halatta muku, ya ku masu imani. Wala ta'tadu, kuma kada ku ƙetare iyaka, ku daina ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lallai Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wannan aya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya ruwaici athari daga Aliyu ibn Abi Talha, shi daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce, nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka ne fi rahtin min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, game da wasu tsiraru daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sahabbai tsiraru qalu, cewa suka yi, naqta'u madhakirana, to za mu yanke al'aurarmu, za mu yanke azzakarinmu, wa natruku shahawati duniya, kuma za mu yi watsi da sha'awar duniya. Mana duk abin da ya shafi sha'awa ta duniya, sha'awar ya mace, to shikenan mun yanke azzakarinmu, shikenan mun rabu da sha'awa. To sai wannan aya ta sauka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, kada ku riƙa haramta daɗaɗan ababen da Allah ya halatta muku, kuma kada ku ƙetare iyaka. Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka. Sannan an samu athari wanda al-Imam Tirmidhi da shi da wasu malamai suka ruwaito, ko da yake athari ne wanda yake mursali daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Sahabi Ibn Abbas ya ce, anna rajulan ata nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani cikin sahabbai ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni idza asabtu lahma intashartu lin-nisa. Ya ce, wallahi ya manzon Allah, idan har na ci nama, in na ci nama, tsokan nama, to shikenan sai sha'awata ta motsa, sha'awar ya mace.
Wa akhadhatni shahwati, to sai sha'awata ta motsa, sha'awar ya mace sai ta motsa min. Fa haramtu alayya lahma, don haka ya manzon Allah, na haramta wa kaina cin nama. Kaji wannan sahabi ya ce ya haramta wa kansa cin nama saboda in ya ci nama sha'awarsa motsawa take. Fa anzalallahu, Abdullahi dan Abbas ya ce sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wato wannan aya ta sauka don hana muminai wuce iyaka da ƙetare iyaka da zurfafawa da guluwi ta hanyar haramta wa kansu daɗaɗan ababe na rayuwa da Allah ya halatta musu. Allah bai ƙuntata musu ba, amma su suna neman su ƙuntata wa kansu. Inda sun nemi ƙuntata wa kansu ta fuskar halattawa ko haramtawa ta fuskar shari'a, to tabbas wannan kafirci ne. To amma sahabbai ba haka suka nufa ba, sun nufi kyakkyawar niyya ne ta hanyar yanke kansu daga jin daɗi, su nisanta kansu daga daɗaɗan abubuwa ta zahudan, saboda zuhudu da neman kusanci zuwa ga Allah, da yanke kansu daga duk wani abu na jin daɗi da more rayuwa don su duƙufa da bautar Allah. Wannan ita ce manufarsu. Kaga manufa ce mai kyau, amma kuma abin da suka nufa ba daidai ba ne. Wato abin da suka yi na haramta wa kansu daɗaɗan abin da suka Allah ya halatta musu, wannan sai ya zama ƙetare iyaka ne. To sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai, ya hana su haramta wa kansu daɗaɗan ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu. Akwai riwayoyi da suka zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim daga sahabi Anas ɗan Malik, ko da yake riwayoyin ba sun bayyana dalilin sauka ba ne, ma'ana su waɗannan riwayoyi ba sariha ba ne fi sababi nuzuli hadhihi al-aya, ma'ana ba sun bayyana ƙarara ne cewa wannan hadithar ce ta kai dalilin saukar wannan aya ba. Akwai hadisi da muka yi ishararsa a baya, hadithin sahabi Anas ɗan Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Anas ya ce ja'a thalathatu rahdin ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu mutane, wasu tsirarun sahabbai su uku sun zo ila buyuti azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, suka zo ɗakin wasu cikin matan annabi sallallahu alaihi wa sallam, yas'aluna an ibadatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sun zo ne don su binciki yaya annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yin ibada, wato ibada ta sirri a cikin gida, yaya yake. Falamma ukhbiru, to a lokacin da aka faɗa musu ga yadda annabi yake, ka annahum taqalluha, to sai zan kaman sun kankanta ibadar da annabi yake yi. Ana suna ganin wannan ibada da annabi yake ai ta yi kaɗan, mai yiwuwa yana yi kaɗan ne saboda ai shi an gafarta masa dukkan zunubansa. To shi ne fa waɗannan sahabbai suka ce wa aina nahnu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina mu ina haɗa kanmu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai matsayin mu ba ɗaya ba. Wa qad taqaddama wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, ai shi an gafarta masa dukkan zunubansa wanda yayi in ma yayi da ma waɗanda zai in ma zai, tuna Allah ya gafarta masa. Don haka mu ba za mu haɗa kanmu da shi. Don haka sai ɗaya daga cikinsu, wa qala ahaduhum, ɗaya daga cikinsu ya ce la akulul lahma, ya ce ni ba zan sake cin nama ba. Kaji shi abin da ya haramta wa kanshi, nama. An fahimta jama'a? Kaga nama ai yana daga cikin tayyibati ma ahallallahu lakum. Yace ba zai sake cin nama ba. Wa qala ba'dhum, wani ya ce la atazawwaju nisa, ya ce ba zan sake aure ba, ma'ana ba zai sake kusantar matar shi kusanci na aure ba.
Wa qala ba'dhum, wani ya ce la anamu ala firashi, ya ce ba zan sake kwana akan katifata ba, ma'ana ba zan sake kwanciya ba. Fa balagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan abu da suka faɗi sai labari ya ishi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, Annabi sai ya ce ma balu aqwamin yaqulu ahaduhum kaza wa kaza. Yace me ya samu wasu mutane ne, wannan ya ce kaza da kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce ba zai sake kaza ba. Nabi ya ce lakinni asumu wa uftiru, ya ce ina yin azumi kuma wani lokaci ina ajiye azumi ina hutawa, wa anamu wa aqum, wani lokaci ina bacci, wani lokaci ina miƙewa ne ibada, wa akulul lahma, Annabi ya ce kuma ina cin nama, kuma ina cin nama, wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Annabi ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda duk ya kyamaci sunnata to ba shi tare da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗannan hadisan ko da yake ga su a cikin sahihaini, amma dai hadisai ne waɗanda ba su sarraha cewa su ne dalilin saukar ayar ba, amma ko shakka babu a cikinsu akwai bayanin cewa wasu cikin sahabbai sun haramta wa kansu daɗaɗan ababen da Allah ya halatta musu saboda neman kusanci zuwa ga Allah, saboda su yi tafarrugi da bauta, saboda su dukufa da ibada, saboda kada wani jin daɗi ko wata shagala ko wata sha'awa ta duniya ta ɗauke hankalinsu daga tsantsar bautar Allah. Aga sun yi haka ne ta zahuri. To ya tabbata a cikin wannan hadisi, ko da yake a ciki babu at-tasrih bi sababi an-nuzul, amma dai ko shakka babu akwai hadisai da yawa da suka zo dangane da haka. Akwai hadisai waɗanda aka ruwaito masu yawa waɗanda malamai sun wato asalin yi ta kawo su ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Daga ciki akwai hadithin sahabi Abdullahi ɗan Abbas, hadithin da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito, duk da malamai suna ganin a isnadinsa akwai da'af. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu akwai sahabi Uthman ibn Maz'un. Uthman ibn Maz'un, Abdullahi ɗan Abbas ya ce waɗannan sahabbai harramul lahma wan nisa'a ala anfusihim, sai suka haramta wa kansu cin nama da zakkewa mata, ma'ana suka haramta wa kansu cin nama kuma suka haramta wa kansu kusantar iyalansu. Wa akhadhu shifar liyaqta'u madhakirahum, sai suka nemi wuƙaƙe, suka nemi wuƙa don su yanke azzakarinsu. Kaji tsanani, shine ta'addancin ai, shine i'tida din, shine ƙetare iyaka. Suka ɗauki wuƙa don su yanke azzakarinsu, likai tanqati ash-shahawatu anhum, saboda su daina sha'awar duk wata ƴa mace. Wa yatafarraqu li'ibadati rabbihim, manufarsu ita ce su dukufa da bautawa ubangijinsu. Fa ukhbira dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai aka faɗawa Annabi haka, aka bashi labari. Fa qala, sai Annabi ya tambaye su ya ce ma aradtum, me kuke nufi, me kuka nufa ne haka? Qalu, suka ce aradna an naqta'a ash-shahwata anna, ai mun nufi mu yanke duk wata sha'awa daga gare mu, wa natafarraga li'ibadati rabbina, mu dukufa da bautar Ubangijinmu, wa nalhu anin nas, mu wato kau da kai, mu mance da mutane, mu dukufa da ibadar Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam u'mar bidhalik, ba a umarce ni da yin haka ba, walakinni umirtu bi fi dini an atazawwaja nisa, ya ce a addini na an umarce ni da na auri mata, an umarce ni da na haka, da na haka. Faqalu, sai sahabban nan suka ce nuti'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shikenan bari mu bar abin da muke akai mu yi wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama da'a.
Fa anzalallahu, sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku riƙa haramta daɗaɗan ababen da Allah ya halatta don ku, ila qawli, har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Faqalu ya rasulullah, waɗannan sahabbai suka ce ya manzon Allah, fa kaifa nasna'u bi aymanina allati halafna alaiha? To ai mun yi rantsuwa cewa ba za mu kusanci iyalanmu ba, za mu ci nama ba, ba za mu yi kaza ba, ya za mu yi da rantsuwanmu? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya ta can gaba, faɗin Allah da ya ce la yu'akhidhukumullahu fi aymanikum, la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Wanda wannan ayar akanta ne za mu kwana, kuma akanta za mu rufe tafsirin bana insha Allah ta'ala. In lokaci ya bayu mun tattauna masail da ke ƙarƙashinta na fiqhu insha Allah. Wannan riwayar kamar yadda kuka ji, malamai sun tabbatar da cewa riwaya ce wacce take akwai da'af a isnadinta, Ibn Jaririn ya fitar da ita. Banda ita akwai riwayar da muka gabatar ta Abdullahi dan Abbas ta hanyar Ali ibn Abi Talha, sannan akwai riwayar Ibn Abbas ta hanyar Ikrima, a inda ya ce wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce dai riwayar da muka gabatar a baya cewa inni idza akaltu lahman tashartu lin-nisa wa akhadhatni shahwati wa inni haramtu alayya al-lahm. Wannan riwaya ta ba. To sannan akwai riwayar Ibrahim an-Nakhai ta hanyar Mughira, sannan akwai riwayar Mujahid ta hanyar Ibn Jurayj, sannan akwai riwayar Ikrima daga Abdullahi dan Abbas ta hanyar Khalid al-Hadza, a inda ya ba da labarin wasu sahabbai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nufi su fiɗiye kansu, sun nufi haramta wa kansu cin nama, su haramta wa kansu kusantar matayensu. Sai wannan aya ta sauka take hana su. Sannan akwai riwayar Ikrima ta Ibn Abbas ta hanyar Ikrima, sannan akwai riwayar Ibn Abbas ta hanyar Ikrima da wasiƙa ta Ibn Jurayj. Haka dai riwayoyi ne ga sunan malamai suna ta kawowa. Akwai riwayoyi sun kai guda 15 dangane da abin da malamai suka ruwaito na dalilin saukar wannan aya. Daga cikin riwayar da nake so na karanta mana akwai riwayar Qatada ta hanyar Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la tuharrimu, kada ku riƙa haramta tayyibati ma ahallallahu lakum, daɗaɗan ababen da Allah ya halatta muku kada ku riƙa haramtawa. Yace nazalat fi unasin min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aradu an yatakhallaw min ad-dunya. Ayar ta sauka game da wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka nufi su wato yi zuhudu, wato su nisanta kansu daga duk wani abu na jin daɗin duniya. Wa yatrukun nisa, suka nufi haramta wa kansu mata. Wa yatazahadu, suka nufi yin zuhudu, wato zuhudu wanda bai halatta ba. Minhum, daga cikinsu akwai Ali ibn Abi Talib wa Uthman ibn Maz'un, akwai Aliyu da Uthman dan Maz'un. To shine gashi ya ce falamma balagha dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'ad da labari ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, sai Annabi ya ce laysa fi dini tarkun nisa'i wal lahm wal ittikhadhu as-sawami. A addini na babu wato mutum ya haramta wa kanshi mace ko ya haramta wa kanshi cin nama. Ana babu haramcin mace ko cin nama matuƙar matarka ta aure ce, matuƙar naman da ya halatta a ci a musulunci ne. Wala ittikhadhu as-sawami, sannan a addini na babu mutum ya keɓe kanshi Ya tafi ya je ya duƙufa ya ta ibada shi kaɗai, ya rabu da mu'amala, ya rabu da abubuwa waɗanda suke na daɗaɗɗen rayuwa. Babu haka a addini na. Ya ce wa khubbirna anna thalathata nafarin ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ittafaqu, faqala ahaduhum ama ana fa aqumu al-layla la anam, wa qala ahaduhum ama ana fa asumu an-nahara fala uftir, wa qala al-akharu ama ana fala ati an-nisa. Kaji dai haka aka samu mutane uku daga cikinsu, wani ya haramta wa kanshi bacci, ya ce ibada zai ta yi. Wani ya haramta wa kanshi hutu, ya ce azumi zai ta yi. Wani ya haramta wa kanshi kusantar mace, ya ce ba zai sake kusantar matar shi ta aure ba. To labari da ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilaihim, Annabi sai ya aika su zo. Da suka zo, faƙala, sai Annabi ya ce alam unabba annakum ittafaqtum ala kaza wa kaza, ba ku aka ban labari cewa kun yi ittifaki akan kaza da kaza ba? Kaga ashe tun sahabbai ashe suna yin ittifaki su ma. Wato sai a ittifaki akan wani abu wanda yake ba daidai ba, kamar yadda aka taba ittifaki akan wasu ko? Eh. To Annabi ya ce ba ku aka ban labari annakum ittafaqtum ala kaza wa kaza? Qalu, suka ce bala ya Rasulullah, iya manzon Allah, tabbas mun yi ittifaki. Eh, suka ce amma wa ma aradna illa alkhaira, wallahi ba mu nufi komi ba sai alkhairi. Ta yi su ma waɗannan da suka yi ittifaƙin alkhairi suka nufa. Wato ko da an yi ittifaƙi sai ya zan abin da aka haɗu a kai ba daidai ba ne, bai dace da shari'a ba, ya saba wa tarbiyya ta musulunci, to wannan ittifaƙin ba daidai ba ne. Ko da malamai ne suka yi ittifaƙi akan wani abu, amma sai ya zama abun ba daidai ba ne, to wannan ittifaƙin ba daidai ba ne, manqudun ala ra'sihi min asasihi, tun daga tushen ittifaƙin har zuwa saman shi, to gaba ɗaya ya warware, ya rushe. Ka dai ji su ma sun yi ittifaƙi kuma alkhairi suka nufa. Wannan yana nuna maka akwai ababe da yawa da za a yi ƙoƙarin kauce musu. Na'am, sai a yi ittifaƙi akan akasinsu, amma ittifaƙin sai ya zama ba daidai ba, sai ya zama ba daidai ba. Allah shi kiyaye. Yanzu misali ittifaƙin da a ce mutane sun yi ittifaƙi akan a haɗu akan wani abu don haɗin kai, amma sai ya zama wannan aƙidar shi daban, waccan ma aƙidar shi daban. Wannan yana cewa komi Allah, wancan yana zagin sahabban Annabi da matayensa, wannan yana kan tafarki na daidai, sai a ce a haɗu a yi ittifaƙi. Wannan ittifaƙin ba ittifaƙi ba ne, don ba a ittifaƙi da kowace tarka-tarka. Wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu. Ma'ana ba da kowace tarka-tarka ake ittifaƙi ba, ana ittifaƙi ne akan abin da yake daidai a addini. Ko da an nufi wani abu na alkhairi sai ya zan an yi ittifaki akan abin da yake ba daidai ba ne, to wannan ittifaƙin warwararre ne, ba daidai ba ne. To shine gashi suka ce wa ma aradna illa alkhair, ba mu nufi komai ba sai alkhair. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinni aqumu wa anamu wa asumu wa uftiru wa ati nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi ya ce wanda duk ya kyamaci sunnata to ba shi, ba ni ba shi, ba shi tare da mu. Waɗannan riwayoyin da waɗanda suka zo dukkansu suna wato ƙara tabbatar da abin da ayar ta zo ta sauka don tabbatarwa, shine hana muminai zaƙewa, hana muminai ƙetare iyaka cikin halatta haramta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta. Allah Maɗaukakin sarki ce wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka, su ne al-mu'tadina. Malamai sun yi fassarori guda uku game da me ake nufi da ƙetare iyaka a cikin ayar.
Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da al'itida da Allah ya ce baya so shine abin da wasu cikin sahabbai, daga cikinsu akwai Uthmanu dan Maz'un, suka nufi min jabbi nafsihi, ma'ana abin da suka nufi na yankewa kansu azzakari. Sun nufi yankewa kansu azzakari, su haramta wa kansu sha'awar ya mace. To wannan shine i'tida din da Allah Maɗaukakin sarki ya ce baya so. Wasu malamai haka suka ce. Kaga in an tafi akan haka akwai riwaya ko? To wasu malamai kuma sai suka ce a ma'anar al-i'tida din da Allah ya ce baya son ƙetare iyaka shine ma hamma bihi ba'd as-sahabati radiyallahu anhum min tahrimin nisa'i wat ta'ami wal libasi wan nawm. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ƙetare iyaka shine abin da wasu cikin sahabbai suka nufi, Allah ya ƙara musu yarda, na haramta wa kansu kusantan mata, da haramta wa kansu abinci, da haramta wa kansu sutura, da haramta wa kansu yin bacci. Ai mun ji riwayar wani sahabi da ya ce inni idza akaltu lahma intashartu lin-nisa'i wa inni haramtu alayya lahma. Ya ce in ya ci nama sai sha'awar shi ta motsa, don haka ya haramta wa kanshi cin nama, kenan ya haramta wa kanshi kusantar ya mace. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ƙetare iyaka shine haramta wa kai kusantar iyali, haramta wa kai cin nama, haramta wa kai sanya tufa masu kyau, haramta wa kai hutu da bacci. Wasu malamai suka ce shine ƙetare iyaka da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, kuma ya ce bai son masu ƙetare iyaka. Kaga idan an tafi akan wannan maganar, ita ma akwai riwayoyi akan haka. To magana ta uku, wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da ƙetare iyaka, al-i'tida, shine annahu tajawuzul halali ila al-haram, shine mutum ya ƙetare halal ya afka zuwa ga haram. Shine mutum ya ƙetare iyakar da Allah ya shata, ya ce kaza halal ne kada a wuce, kaza halal ne kada a ƙetara. To wanda ya ƙetare wannan iyaka yayi wato shishigi, yayi i'tida, ya ƙetare iyaka. To amma malamai kamar su Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz, kafin shi akwai Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Al-Tabari, Allah ya gafarta mishi, su sun tafi akan umumi ne na duk wani abu da zai shiga babi na ƙetare iyaka a addini. Wato duk abin da za a ce wannan shishigi ne, zaƙewa ce, ƙetare iyaka ne a addini ta hanyar haramta duk wani abu wanda yake na halal ko kuma ƙetare halal zuwa haram, to wannan ya shiga abin da ake kira da al'itida. Shi yasa malamai suka ce wa rajjaha Ibn Jarir mustanidan ila dilalati al-umum shumul ma'na al-i'tida li kulli tilka al-aqwal. Ibn Jarir sai kalli duka maganganun da aka yi tun daga magana ta farko da ta biyu da ta uku, sai ce duka ayar ta shiga haka, wato tana ɗaukar haka, wato kaga dilalatul umumi ke. Yace faqad bayyana anna ma'na al-i'tida tajawuzu al-mar'i ma lahu ila ma laysa lahu fi kulli shay'in. Shine mutum ya ƙetare iyakar da Allah ya aje shi, abin da Allah ya halatta mishi ya isa zuwa ga wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mishi, ko kuma ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta, ko kuma ya ƙetare iyakar da Allah Maɗaukakin sarki ya shata masa. Ya ce thumma qala wa in kana dhalika kadhalik wa kana Allah ta'ala dhikruhu qad amma biqawlihi wa la ta'tadu an-nahya 'anil 'udwani kullihi kana al-wajibu an yakuna mahkuman lima 'ammahu bil umumi hatta yakhussahu ma yajibu at-taslimu lahu wa laysa li ahadin an yata'adda hadd Allah. Har inda Ibnu Jaririn ya ce idan har mun lura da ma'anar ayar, Allah cewa yi wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Kaga ƙetare iyaka a cikin komi, ƙetare iyaka ta hanyar haramta halal Ko dai haramta wa kai mace, ko haramta wa kai nama, ko haramta wa kai abin hawa, ko sutura, ko yin bacci, ko hutu, ko duk wani abu wanda yake mai daɗi ne da mutum da Allah ya halatta masa, to mutum ya haramta wa kansa wannan ƙetare iyaka ne. Hatta ruwa mai daɗi ko mai sanyi kada ka haramta wa kanka, in dai abin da ya shafi haramci ne na shari'a. Shi yasa aka samu wani daga cikin magabata ya ce ai shi ya haramta wa kansa shan ruwa mai sanyi mai daɗi. Aka ce me yasa? Ya ce saboda ai ba zai iya biyan Allah da gode wa Allah akan ni'imar ruwan sanyi mai daɗi mai zaƙi ba. Sai wani cikin salaf ya ce ku umarce shi da ya sha ruwa mai sanyi, ya sha ruwa mai daɗi. Ya ce to ni'ima nawa Allah Maɗaukakin sarki ya baka, kana iya gode wa Allah, ka tsayu da gode wa Allah da biyan wannan ni'ima ne? Yanzu iska da kake shaƙa ba ni'ima ba ce? Ƙasar Allah da kake rayuwa a kai kake taka ta ba ni'ima ba ce? Lafiya ba ni'ima ba ce? Hankali ba ni'ima ba ce? Imani da addini duka waɗannan ba ni'imomi ba ne? To duka ba kana cin moriyarsu ba? Me yasa baka hana kanka ba sai ruwan sanyi mai daɗi? Don haka ka sha ruwan sanyi mai daɗi, ka ci nama, ka yi aure, ka sa kaya masu kyau, ka gina gida mai kyau, ka samu abin hawa wanda yake lafiyayye, sannan ka huta. Kada ka haramta wa kanka daɗaɗan ababe da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta maka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka a cikin komi. Abinda nake so mu fahimta shine abinda Ibnu Jaririn yake ƙoƙarin fassarawa na ayar, yana ganin ayar tana game komi. Kada ka haramta wa kanka duk wani abu mai daɗi wanda Allah ya halatta maka. In dai Allah ya halatta, to ko da ka nufi alkhairi kai kada ka haramta wa kanka. Ina fata mun fahimta. Idan imani ne baka fi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, baka fi shi takawa ba. Amma annabi yana aure, annabi yana bacci, annabi yana hutu, yana cin nama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mu waɗancan sahabban. Shi yasa a aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Allah ya ce wa kulu, kuma ku ci, mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, abin da Allah ya azurta ku da shi, ku more daga cikin abin da Allah ya azurta ku da shi. Shine ma'anan wakulu din, an fahimta? Dan ai daga cikin morewa akwai ci, ko ba haka ba? To amma kaga nan wakulu da Allah ya ce ba ci kaɗai ake nufi ba, saboda dilala ta waɗancan riwayoyi na sababu nuzulil aya. Kaga sababu nuzulil aya bai taƙaita akan haramta cin nama ba. Daga ciki akwai haramta aure, haramta kusantar 'ya'ya mata, akwai haramta hutu. To kaga sai ya zama kulu a nan an yi ta'abiri ne da al'aklu, ci, saboda shi ne mafificin ababen more rayuwa, ba wai don a taƙaita more rayuwa akan ci ba. Ina fata mun fahimta. Wato ba ana so a taƙaice maka abubuwa masu daɗi da Allah ya halatta maka akan ci kaɗai ba ne. A'a, ci shine mafi ƙololuwar abu na more rayuwa. Amma in ba haka ba akwai sha banda ci, ko ai tare suke ci da sha. Sannan akwai sawa, mutum ya sa tufafi mai kyau, ya sa kaya masu kyau, ya sa hula mai kyau, ya sa agogo mai kyau, ya sanya takalmi mai kyau. Kaga akwai almalbas, banda alma'akal da almashrab akwai almalbas. To sannan akwai me? Akwai almaskan, shi ma yana daga cikin more rayuwa. Ka samu wuri ko ka samu gida yalwatacce wanda yake mai faɗi ba ƙuntatacce ba. To sannan daga ciki akwai me? Akwai almanka, sannan akwai almarkab, akwai abin hawa, akwai mata ta aure. Kaga duka waɗannan suna daga cikin ababe na jin daɗi da more rayuwa Wanda Allah ya halatta mana. To kada ku haramta wa kanku abubuwan da Allah ya halatta muku, kuma ku more. Haka za ka fassara wa kulu mimma razaqakumullah, kuma ku more daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Ko kun fahimci fassarar jama'a? Wato sai ya zama ita ce fassara mai yanci, don ta yiwu ka ce wa kulu aka ce, ai ci aka ce, banda sa, banda hawa, banda makalawa, banda gida, banda abin hawa, banda mata ta aure, sai a ce a'a, baka fahimci yadda fassarar ayat take ba. Don haka yadda fassarar ayat take a bisa fassara mai yanci shine sai ka ce kuma ku more, wa kulu mimma razaqakumullahu, kuma ku more daga cikin ababen da Allah ya azurta ku da shi, halalan tayyiba, halal ne wanda yake mai daɗi, in ji Allah. Alabai suka ce wannan yana nufin at-tamattu'u fil ma'kali wal mashrabi wal malbasi wal markabi wal maskani wal mankahi, shine ka more game da abinci, game da abin sha, game da tufafi, game da abin hawa, game da wurin zama, haka game da mata ta aure. Allah Maɗaukakin sarki bai haramta muku ba, Allah bai kuntata muku ba, Allah ya halatta muku. Don haka kada ku haramta wa kanku daɗaɗan ababe da muka azurta ku da shi. Allah ya ce wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, kuma ku ji tsoron Allah alladhi antum bihi mu'minun, wanda shine kuke yin imani da shi. Wato ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke imani. Ku shakka babu dukkan mumini da Allah kaɗai yake imani. To ku ji tsoron Allah wanda shi kaɗai kuke imani da shi, kada ku haramta wa kanku daɗaɗan ababe da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku. Malamai suka ce waɗannan ayoyin ko waccan aya, malamai suka ce wal ayatu aslun fi tarki tanattu'i wa tashaddudi fi ta'abbudi. Wal ayatu aslun fi tarki tanattu'i wa tashaddudi fi ta'abbudi. Wannan ayar asali ne da take miƙar da muminai, take tarbiyyarsu, take tarbiyyar duk wani musulmi akan ya bar zurfafawa, ya bar zaƙewa da tsanantawa cikin abin da yake bautar Allah ne. Kaga dukkan waɗancan sahabban sun nufi bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ne ta hanyar haramta wa kawunansu daɗaɗan ababe da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu. Da haka kada ka haramta ma kanka jin daɗi, kada ka haramta wa kanka abin da Allah bai haramta maka ba, hasali ma halatta maka. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Adab al-Mufrad, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'un min as-sa'ada, abu huɗu, abubuwa guda huɗu suna daga cikin more rayuwa ta duniya, shine jin daɗin duniya. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ambaci almar'atu salihah, daga ciki akwai mace ta ƙwarai, sannan daga ciki akwai almaskanul wasi', akwai yalwataccen gida, sannan daga ciki akwai almarkabul hani, akwai lafiyayyen abin hawa. Wato ba abin hawa lafi-lafi ba, ina fata mun fahimta, lafi-lafi da ka fara tafiya sai ya lafi, ina fata mun fahimta. Almaskanul wasi', almar'atu salihah, almarkabul hani. Na hudunsu Annabi ya ce wal jaru salih, da makwabci na ƙwarai. Allah ya haɗa ka da makwabci mutumin kirki wanda ya san haƙƙin makwabta. To wannan Allah ya haɗa ka da, wato ya baka jin daɗi na rayuwa. To sannan a ɗayan gefen kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa arba'un min ash-shiqa, abu huɗu suna daga cikin taɓewa da wahala a duniya. Daga ciki Annabi ya ce wato almar'atu asu, muguwar mace. Allah ya jarabce ka da muguwar mace wacce take nashiza, mara da'a, mara biyayya, mai taurin kai, Mai rena miji, wacce ba ta da da'a ga mijinta, ba ta bin mijinta, ba ita ce almar'atu su'i ba? Almar'atu su'i da wani mawaƙi yake siffanta matar shi wurin muni da nushuzi, yake cewa laha jismu barguthin wa saqu ba'udatin wa wajhun ka wajhil qirdi bal huwa aqbahu. Ma'ana saboda ta kai muni ƙwarai wurin munin ɗabi'a da munin hali da rashin biyayya, rashin kyautata mu'amala. Yace laha jismu barghufin wa saqu ba'udatin wa wajhun ka wajhil qirdi bal huwa aqbahu. Idza ayana ash-shaytanu surata wajhiha ta'awwadha minha hina yumsi wa yusbihu. Kai, wannan mata ta bashi wahala. Hija'inta yake, zarginta yake. Yace ga ta katuwa fas haka kamar kuɗin cizo. Yace ga wasu siraran ƙauri kamar na sauro. Yace ga wata fuska kamar na biri wurin muni. Yace kai, fuskanta ma ya fi muni fiye da fuskan biri. Yace idan shedan ya shaida fuskarta saboda muni, to shi da kanshi shedan sai ya nemi tsari daga wannan fuskar safe da yamma. Idan ayana shaytanu surata waje. To kaga almar'atu su'i kenan min ash-shiqa, ita ke sa matashi ya furfure, sai kaga tsufa ya kama ka tun baka kai ba, ka fita hayyacinka gaba ɗaya a rayuwa, ka dawo daga kasuwa ka wuce gidanka ma baka sani, saboda tsabar lissafi ya rikice maka. To kaga min ash-shaqa, arba'un min ash-shiqa, haka annabi ya ce. Daga ciki akwai almar'atu su. Sannan sai ya ce wal jaru su, da mugun makwabci. Allah ya jarabce ka da mugun makwabci, to kai kuwa an jarabce ka da babbar fitina a rayuwa. To sannan sai na uku annabi ya ce wal maskanu dayyiq, da kuntataccen gida. Allah ka raba mu da kuntataccen gida. Kuntataccen gida ya kuntace ka, ya kuntace iyalanka, ya kuntace zuciyarka. Annabi ya ce wannan tsiya ce daga cikin tsiya ta duniya. To sannan sai na huɗu annabi ya ce wal markabu su, da mugun abin hawa. Mugun abin hawa shine daga Samaru zuwa Tudun Wada sai ya mutu so bakwai ko so 15, ko sai an yi turi, ko sai ka aje namban kanikawa ya faci, ya ja mai, inji ya buga, batir ya mutu. To kaga wannan yana daga cikin tsiya ta duniya. Allah ka tsare mu daga tsiya ta duniya. Dan haka arba'un min as-sa'ada wa arba'un min ash-shiqa, waɗannan na daga cikin daɗaɗan ababe na rayuwa wanda yake Allah Maɗaukakin sarki duk ya ambace su a cikin wannan aya. Amma ayar sai ta zo da ta'abiri da wa kulu mimma razaqakumullah, at-ta'biru bil akli, amma ana nufin duk wani abu na jin daɗi na rayuwa. Innama an gabatar da al'aklu ne saboda shi ne wato cikin ababe na jin daɗin rayuwa shi ne a'ala, shi ne mafi ƙololuwa. To daga nan sai ababen da aka faɗa a baya. Tana iya yiwuwa kai a gurinka bayan ci watakila sai gida, ko wani kuma shi ba gida ne a gaban shi ba. Watakila wani bayan ci sai mata, sai aure, ko ba haka ba ne? Wani zai ga inda ya samu abin da zai ci to shikenan, a lokacin sha'awa za ta tashi. Da haka zai iya gabatar da almaskan akan almanka. Wani kuma fa ya yadda da ya sa tufafi mai kyau, wani bai yadda ya tafi haka ba. Kai, wani zai iya haƙura da ci ya sa tufafi mai kyau. Na taɓa ba da wani labari, na san mutumin da shi in ya tashi ɗinki yana ɗinki ne na wuce tunani. Don haka yana ɗinka kaya, duk set in ya tashi ɗinkawa yakan ɗinka set 300 ne. Set 300 yake ɗinkawa, kuma kowane set yana da tumac ɗin shi na hula da agogo da takalmi. Kuma ba ɗan siyasa ba ne. Ta yi wani ya ce to hala ɗan siyasa ne, a ba ɗan siyasa ba ne. To kaga shi wannan ya yarda da almalbas, wato ko da zai ji yunwa Ya yadda dai ya bayyana a fes-fes haka dai, kada ya bayyana da sura ta tsumma da yanayi na rashi ko talauci. Kasan a cikin mutane akwai irin haka. Wani kuma a'a, ya yadda da cikin shi ya ɗauka, ya biya buƙatar shi ta sha'awa, ko da yanayin shi zai bayyana ba da sura wacce take mai kyau ba. To haka dai, da gwargwadon abin da ka fi so, da gwargwadon abin da za ka gabatar bayan al'akalu da Allah Maɗaukakin sarki ce wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. To sai aya ta 89, Allah Maɗaukakin sarki a cikin aya ta 89, wacce tana da alaƙa da waɗannan ayoyi da sahabbai suka haramta wa kansu daɗaɗan ababe da Allah ya halatta musu. Allah ya ce kada su ƙetare iyaka, Allah bai san masu ƙetare iyaka. To yanzu sun dawo daga rakiyar ababen da suka haramta wa kansu. To shin wannan za a ɗauke shi a matsayin rantsuwa da zai lazimta musu yin kafara? Wasu malamai suna ganin haka ne. Idan ka haramta wa kanka abin da yake asali a shari'a halal ne, to dole ka dawo ka bar wannan haramcin da ka haramta wa kanka halal, to kuma za ka yi kafara. Akwai malaman da suka tafi akan haka. Akwai malaman da suna ganin a'a, ita waccan aya ta 89 munqati'a, wato ba ta da alaka da aya ta 87 zuwa da 8. Amma dai arrajih aya tana da alaka da su. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe akan ta za mu tashi. Amma malam, ka karanta mana ita kafin mu rufe a yau insha Allah.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu a gobe, za mu waiwayi wannan aya insha Allah ta'ala, lafuzanta da kalmomin da suke cikinta, fassara ma'anarta, mu tadabburi a cikinsu insha Allah ta'ala, mu tattauna masail ɗin da ta ƙunsa a taƙaice insha Allah. Kada ku manta, wannan aya tana da alaƙa da ayar cikin suratul Baqara da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Waɗannan ayoyi suna da alaƙa. In Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala za mu ƙara bayani da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu. Kuma a gobe ne idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu za mu rufe waɗannan karatuttuka na tafsirin Ramadana da muka faro in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kai mana gamdakatar da dacewa. Allah, muna roƙonka ka karɓi ayyukanmu. Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Allah, ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira.
Akwai 'yan uwanmu musamman waɗanda suke rayuwa a yankin Zamfara da Sokoto da Katsina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu ɗauki da agaji na halin da suke ciki na hare-haren 'yan bindiga da masu satar mutane. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo musu agaji. Allah, muna roƙonka ka kawo musu ɗauki ka taimake su. Allah, muna roƙonka ka ƙwato waɗanda suka samu kansu a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Allah, muna roƙonka waɗannan 'yan ta'adda ka shiryar da su in masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, muna roƙonka sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba, kai mana maganinsu. Akwai wata 'yar uwa kuma ɗaliba da waɗannan mutane suka ɗauke mahaifiyarta da ƙaninta. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su mafita. Allah, ka maido su cikin iyalansu lafiya. Yau kusan ya kai wata 2 sun wasu su sun ɗauke su. Allah, muna roƙonka ka maido da su gida lafiya. Allah, ka maido da su gida lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwan musulmi da ke Gaza, Filistin, Allah, muna roƙonka ka kawo musu ɗauki da agaji. Allah, ka ɗora wato nasara a hannunsu. Allah, muna roƙonka ka rugurguza waɗannan Yahudawa. Allah, ka la'ance su. Allah, yadda ka la'ance su a cikin Alƙur'ani a harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryam, Allah, ka ƙara la'antar su. Allah, muna roƙonka kai mana maganin su. In masu shiryuwa ne, Allah, ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah, muna roƙonka kai mana maganin su. Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah, ka yaye mana damuwa duniya da lahira. Allah, ka ɗaukaki darajojinmu duniya da lahira. Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zurriyarmu. Allah, ka shiryar mana da 'ya'ya da ka bamu. Allah, ka sanya albarka a cikin nemanmu, kasuwancinmu da ayyukanmu. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka. Ya Allah, muna roƙonka wannan hali da ƙasarmu ta shiga ta tsadar rayuwa da hauhawan kayan masarufi da ɗaukewar ruwa da ƙarancin wuta, Allah, muna roƙonka ka kawo mana ɗauki da agaji. Allah, ka sassauta mana. Allah, ka kawo mana ɗauki da agaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man 'adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.